Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana kan yiwuwar sake tafiya tare da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake magana kan alakar shi da gwamna Abba Kabir Yusuf da ya lashe zaɓen gwamna a 2023. Kwankwaso ya bayyana cewa ba korar Abba Kabir Yusuf aka yi a tafiyar Kwankwasiya ba, shi gwamnan ne ya tafi ba tare da izinin shi ba. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana hakan ne a hira da BBC Hausa, inda tashar ta wallafa bidiyon bayanin a shafinta na sada zumunta. Da aka tambayi Rabi'u Musa Kwankwaso ko zai yaki Abba Kabir Yusuf a 2027, ya ce shi baya yaƙin kowa, yana abubuwan da suka sha gaban shi ne kawai. Ya bayyana cewa duk da haka Abba Kabir Yusuf da kanshi ya san cewa matuƙar zaɓe za a yi na adalci, ya san ba zai iya kayar da Kwankwasiya ba a jihar Kano. Dangane da wasi da gwamna Abba Kabir Yusuf, Kwankwaso ya ce shi bai kori Abba Kabir Yusuf daga tafiyar Kwankwasiya ba, ya ce shi ya bar tafiyar da kanshi. Da aka tambaye Kwankwaso ko zai iya dawowa alaka da Abba idan ya nemi gafarar shi a yanzu, sai ya tuna wasu abubuwa da suka faru tsakaninsa da Abdullahi Umar Ganduje. Kwankwaso ya ce ya yi rigima da Ganduje ba ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba a shekarun baya da suke tafiya a harkokin siyasa. Ya ce Ganduje sau nawa ana rigima da shi, ya kalubalance ni kashi-kashi a 2007 ma yana SA ɗina ya shirya yadda za a kayar da ni. Ya ce duk da abubuwa da Ganduje ya yi masa a baya, ya yafe masa kuma ya mara masa baya ya zama gwamnan jihar Kano. A ƙarƙashin haka Kwankwaso ya bayyana cewa a shirye yake ya yafewa duk wani ɗan Kwankwasiya da aka samu saɓani da shi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.